Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin 'yan kwanakin nan akwai waɗansu jigajigan matasan sunna da suka fito da wani kamfen mai taken "Ustaz Tsaya da Ƙafanka". Wannan kamfen da suka fito da shi, kamfen ne ko kuma mu ce wayar da kai ne zuwa ga ustazai waɗanda suke dogaro da ɗan abun da ake ba su a islamiyu su ƙi yin sana'o'in dogaro ga kai, saboda gudun abin da ka je ya dawo. Lallai duk wanda yake kallon bidiyon nan ba zai gagara tuno wani labari na cin mutunci da cin zarafi da aka yi wa wani ustaz a anguwansu ba, wanda an san mutumin ƙwarai ne, yana ma karantar da al'umman wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama karatun addinin Musulunci ne. Misali, zan iya tunawa
mahaifin wata yarinya
ya wanka wani malamin islamiyya mari a cikin islamiyoyin da muke koyarwa, sai da malamin ne ya faɗo da kan kujera. Kuma ita wannan yarinya a hannun wannan malami ta yi saukan Alƙur'ani. Ta kai ma saboda raina ustazai da aka yi, hatta kaya mai kyau idan aka ga Ustaz ya sanya, sai an yi tunanin wasu kuɗaɗe ne suka yi ɓatan hanya suka biyo ta aljihun ustaz. Balle uwa uba a ce malamin islamiyya zai nemi auren wata 'yar islamiyya. Mai magana ma an sha ka da shi a irin wannan abu. Wannan zai kai mu zuwa ga tattauna ƙadiyar babban malami Dr. Bini Usman Kano, wanda ya fito ya yi bayanin abin da ya faru da masallacinsa. Ya ce an yi kitimurmura ganin an raba shi da masallacinsa, masallacin da yake yin da'awa a cikinsa.
Aka wannan an kai jallin mu fara bayani, aka ƙwace makarantar da masallacin ya gina, da muke karantar da masu musulunta daga Niger Delta, da area mu ne, da yaran unguwa. Masu mulki a lokacin 2013 suka ƙwace saboda ajanda a zuciyarsu da kuma haɗin kan munafukai. Faɗa da kyau kowa ya ji.
Saboda cin mutunci, sai ga wani rahoto da aka fitar na nuna cewa shi ne bayi da wato ainihin gaskiya daga gidan rediyo ta Premier da take Kano. Lallai wannan ya isa ustaz ishara. Idan har kamar Dr. Bin Usman za a yi masa irin wannan wulaƙanci da tijara, to ina ga ni, ina ga kai? Ya kamata kowa ya tsaya da ƙafafunsa, ka yi sana'a, ka yi karatun addini da na boko, kuma ka san 'yancinka. Wannan ya tuno min a posting da na ga babban malaminmu Sheikh Muhammad Murtaza Gali As-Saunawi ya yi, cewa masallaci ne za a bashi na Juma'a ya dinga yin huɗuba, amma shugaban kwamiti, wani ɗan boko da gilashi a saman hanci, ya ce masa duk lokacin da ya rubuta huɗuba sai ya kawo sun duba sun ga mai huɗuban ta ƙunsa kafin ya yi huɗuban Juma'a. Kaga rashin mutunci ya kai rashin mutunci.
Yana daga cikin hanyar tabbatuwa a harkar ilimi da tsoron Allah shine ɗalibin ilimi ko malami ya zama yana da abun yi. Mun karanta ayoyi na Alkur'ani da Allah ya tabbatar da dukkan manzannin Allah suna tafiya kasuwa neman na kansu. So babu dalili wani zai rungumi harkar karatu shi ya naɗa kafa yana jira a taimake shi.
Don haka wannan kamfen da kwamanda suke yi, Sheikh Abdulkarim Hamis As-Suyuti, a ci gaba da aiki, a ci gaba da wayarwa ustazai da kayi domin a daina raina ustazai, a dinga ganin gari a hannun ustazai.
Ba duk rayuwata full time da'awa shine ka zauna baka aikin komai a duniya sai wa'azi da karantarwa. A'a, muna fita ne mu nemi tuwo kamar yadda kowa yake fita ya nema, ko a kasuwanci, ko a noma, ko mu yi aiki a biya mu a wata, ko abin da ya kama da haka. Shi yasa wannan shine part time da'awa, shine kana ba wa addinin gudumawa, amma ba ka dogara da wai shine meal ticket ɗinka na cin abinci ba.
Sai dai ustaz, ka sani za ka iya haɗuwa da jarabawa da ƙalubale, ko da dukkan matakan da ya kamata ka ɗauka ka ɗauka, komi wayewanka, komi iliminka, komai waɗanda suka tsaya maka, kamar yadda ya faru da wato Dr. Muhammad bin Usman Kano. Allah ya taimaki kwamandodin Ustaz Tsaya da Ƙafarka. Ustaz ba mabaraci ba ne, ustaz ba abin wulaƙantawa ba ne, ustaz mutum ne wanda ya san kima da darajansa, hasali ma burinsa shine ci gaban al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Duk wanda ya wulaƙanta ustaz saboda yana ganin sa ba kowa ba ne, yana karantarwa islamiyya, ya jira ɗaukan fansan Allah subhanahu wata'ala da zai yi wa ustaz tun a duniya, kafin kuma ya je ya haɗu da Allah ya masa mummunan kamu ranar alkiyama. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.